Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 22. Ah, baƙuwa muka yi? Kuma ka barta a tsaye Mustapha. Zauna don Allah. Ta zauna, Umman ma ta zauna sannan suka gaisa. Miƙewa Umma tai tana faɗin bari a kawo miki abinci. Ta shiga ciki Umma. Mustapha ya faɗi. Sai ta jiyo ta kalli Fadila da ke wasa da yatsunta. Mu je. Ɗaki ta buɗe mata da alama dai na baƙi ne. Ya sha gyara tsaf da gado ɗan madaidaici har da kayan kallo. Bayan ta shiga Umman ta dawo falo inda Mustapha yake. Wace ce wannan? Umma baƙuwa ce. Kar baba ya san tana gidan nan ko ta yaya. Tana buƙatar tsaro don Allah. Ta jinjina kai hankalinta na kwanciya, amma zuciyarta cike take da tambayoyi. Musamman da ta san shi Mustapha bai cika ba abu muhimmanci ba, amma ta ga wata irin kula a cikin idanuwansa akan wannan yarinya. Abincin ta haɗa ta kai mata. Ki gama ci ki watsa ruwa, ya ce kun yi tafiya mai nisa. Umman ta faɗi bayan ta aje mata tray ɗin da ke ɗauke da abinci. To Umma, na gode. Juyawa Umman tai tana kallonta. Umma, ta faɗi a ranta tana jin wani sabon yanayi game da yarinya. Ta yi murmushi kawai ta gyaɗa mata kai ta fita. Kiranta da ta yi da Umma ya sa ta ji wani daɗi na rashin dalili. Kuma bayan da Musti ya siyo mata ‘yan kayayyakin da za ta riƙa sakawa, ita ce ta miƙa mata da kanta. A yanzu ma godiya ta yi mata, sai take jin kamar a ce ‘yarta ce. Musti ta gani yana ƙoƙarin fita ta dakatar da shi. Sai ina kuma, ai ban zaci za ka fita yau ba. Ya ɗan sosa kanshi, ina son in shawo kan matsalar ta ne. Ta gane wa yake nufi, ta gyaɗa kai kawai. Me ke faruwa ne? Har sai yaushe ne za ka riƙa buɗe min cikinka? Ka san dai mace ce ita ko? Tsintar kan shi da koma ya zauna, sannan a sanne ya bata labarin Fadila, har da neman ta da aka saka shi bai ɓoye mata ba. Kallon shi kawai take har ya gama. Yanzu me ka shirya yi? Ta tambaye shi cikin tsare shi da ido. Ban sani ba, har yanzu ban sani ba Umma. Kawai zan je ne, in na je ba zan rasa abin kare ta da shi ba. Har a ran shi kuma haka ɗin ne. Lamarin kai ta ɗin ya yanke ne, tunda ya tambaye ta ina abin da abanta ya bata. Ya bata ma, ko duk hasashensu ne bai bata ba. Na yadda shi, a hanya na wurgar da shi a wani rami. In dai saboda shi akwai tashin hankali, ba ni da zaɓin da ya wuce in yadda shi. Kuma iya gaskiya kawai ya gani, sannan ya tunanin me zai saka ta shan wahala to. Ita me nata a ciki? Ga rashin sa'ar miji, ga ta surukai, ga rashin lafiya, har da guzurin ɓacewar tunani, duk akan me? Daga wannan lokacin yanke shawarar kare ta. Yanzu to ina amfanin haka? Ta katse tunanin shi. Irin waɗannan abubuwan ne kawai za su yi ta faruwa. Ita siyasa da kake gani, abar banza ce. Kar kai tunanin duk wannan soyayya da kake gani har zuciyoyinsu yake. A'a, abin da kake musu ne suke so. Kuma gwamnati na iya juyawa a ko da yaushe, ka yi tunani. Tana faɗa mashi haka ta tashi. Gara ya nazari da kanshi, tunda ta ga alamun hankali a tattare da shi wannan karan. Nutsuwar shi da komai sun canza mata. Lokaci ɗaya zuciyarta ta hasko mata hoton Nabila. Ta yi murmushin fata. Washe gari da yamma tana kakkaɓe gadon Umma ta shigo ɗakin. Tana tsaye har ta gama ta jiyo. La, Umma ban ganki ba ne. Barka da yamma. Ta murmusa ta ƙarasa shigowa ɗakin tana zama a bakin gadon. Barka dai Fadila. Ya baƙunta, ya kuma kaɗaici. Ta ɗan sunkuya da kanta kawai, tana murmushi amma bata bata amsa ba. Zauna, zauna nan ɗiyata. Ta gwada mata gefenta. A hankali ta zo ta zauna tana jin nauyin zama kusa da ita. Fadila, Mustapha ya faɗa min abin da ke faruwa. Ta faɗi tana kallon Fadila. Bata ɗago daga yadda take ba, amma hankalinta na ga Umman ne. Hakan ya ba Umma daman ci gaba da magana. Ba abu ba ne mai sauƙi na sani, musamman yadda kika nisanta da iyayenki. Amma insha Allahu komai zai yi daidai. Za ki koma gida cikin amincin Allah a lokacin da komai ya daidaita a al'amarinki. Sauran kallonta Fadila ta yi, jin ba magana yanzu ma take ba a komawa ta gida. Kaɗa mata kai Umma ta yi, kin sani, kin san idan har kika koma yanzu an yi ba a yi ba ne. Eh, tabbas za ki ji daɗin haɗuwa da iyayenki da ‘yan uwanki, amma ba ku da kwanciyar hankali Fadila. Yanzu ina abanki? Babu shi ko? Ban ce ga asalin wanda suka kashe shi ba, tunda har yanzu ba shaida. Shi yasa ma Mustapha bai miki magana ba har yau, amma zai miki. Zai tabbatar miki da wanda suka kashe shi, amma sai kin yi haƙuri. Sai mun bi sannu da haƙuri sannan za mu cimma burinmu Fadila.
Na sani ba za ki so wani abu ya ƙara taɓa danginki ba, bayan tashin hankalin da suka shiga a baya. Haka ne? Ta gyaɗa mata kai. To ki yi haƙuri, sannan ina mai neman alfarma a wajenki don Allah. Ƙara kallonta ta yi. Ina buƙatar Mustapha. Ina tsananin son ɗana kusa da ni Fadila, kamar kowace uwa. Tunda Mustapha ya yi wayo ban san daɗin ɗana ba. Shi kaɗai Allah ya bani, amma an hana mini shi. Labarin rayuwarsa ta bata tsaf. A yanzu ne kawai nake tunani, tare da saka ran addu'ata ta tsawon lokaci tana karɓuwa, kuma ke ce sanadi. Kallon mamaki ta yi mata, Umma ta yi murmushi. A yadda na san Mustapha, sauya ra'ayin shi ko karkatar da ra'ayin shi akan wani abu ba abu ne mai sauƙi ba. Yana da kafiya har ta banza. Bai damu da damuwar kowa ba, duk sai a kanki. Eh, a kanki ne kawai na ga sauƙin halin shi. A kanki ne kawai na ga fatan da na daɗe ina nema. Sai ta ƙara matsa ta kama hannuwanta biyu. Ki taimake ni, ki taimaki wannan uwa ki maido mata da yaronta cikin haske Fadila. Ke kaɗai za ki iya taimako na. A sanye cike da tausaya ta ce, ta yaya Umma? Za ki taimaka min? Kin min alƙawari? Ƙwallo da take hangowa idanun Umma ba ƙaramin tada mata hankali ta yi ba. Dan Allah kar ki zubda mishi hawaye. Babu kyau. Kin sani Umma ke uwa ce. Kar ki zubda hawayenki saboda shi, idan har kina buƙatar hasken da kike faɗa a rayuwar shi. Na miki alƙawari. Umma, in dai kina ganin akwai abin da zan iya yi, to na miki alƙawarin zan yi ɗin. Murmushi Umman ta yi, haranta tana jin Fadila ce mabuɗin hasken Mustapha. Aure, ki auri Mustapha. A hankali ta zare hannuwanta, idanunta duka buɗe akan Umma. Ki yi haƙuri, na zama mai son kai ko? Ba dan ban damu da lamarinki ba Fadila, amma ku biyun nan, ku ne za ku taimaki kanku. Ki yi tunani amma. Ta bubbuga kafaɗarta kaɗan ta miƙe ta fita. Kusan cin karo suka yi da Musti, ba ta ce mashi komai ba ta wuce. Ya ƙwanƙwasa ƙofar ya shiga. Me ke damunki? Ya tambaye ta kai tsaye yana ajiye leda da ya shigo da ita. Ki aure shi. Kalaman Umma suka da mata a kallon da ta mishi. Da sauri ta kau da kanta. Baki da lafiya? Ta girgiza mishi kai. To me ke faruwa? Umma ce? Me ta miki? Me ta faɗa miki? Hararar shi tai. Ba komai, ka shafa min lafiya dan Allah. Ke dai wallahi biki san abin arziki ba. Ga waya nan ki amfani da ita. Sannan please kar ki kira 'yan gidanku, za ki tada hankalinsu ne. Kuma abubuwa da yawa ba za su yi kyau ba. Okay? Ta gyaɗa kai kawai. Akwai namba na, idan kina son wani abu ki kira ni. Ga umma na nan ma, komai kike buƙata za ta miki. Kin ji? Ni ba baby bace fa. Ni ba baby bace fa, ka tafi abinka. Ke kika sani to, idan kin kira ni ma ba zan ɗaga ba. Ya faɗi yana fita. Sai yarinta, ta faɗi cikin zuciya. Sai kuma ta koma da baya ta kwanta. Ta yamma za ta auri Mustapha? Aure fa. Ita da a tsarin ta ma sam ta cire aure a fannin rayuwarta? Bayan wahalar da ta sha, ai ba ta ƙara hango ta a gidan wani. Sam, aure ya fice mata a rai. Ka yadda wannan ita ce gaskiyar. Lokacinmu kawai za mu ɓata wajen yarinyar nan, tunda har ta faɗa mana tayar da shi to tayar da shi, don bata ma san amfanin shi ba. Ya numfasa a cikin ɗacin yana kallon Musti. Ka tabbatar ba yaudarar ka yarinyar nan ta yi ba? Idan ƙarya take fa. Musti ya yi dariya. Yallaɓai ka san na ai, idan ƙarya ma take da baka samu labarinta a raye ba. Kalmar ƙarshe ita ta mishi daɗi, da ya san Mustapha akan duk maganar da yi, haka take, da haka ba shi da haushi. Zan saka ido ma akan duk wani motsinta, saboda idan na ga wani abu ba daidai ba, mu san abin yi, ko ba haka ba. Kaɗa kan nashi yake sosai alamar gamsuwa da bayanin Mustapha. Sai dai yana jin da barista na raye, sai ya ƙara sawa an kashe shi saboda asarar da ya ja masa. Mustapha ya mishi sallama ya wuce hankalin shi kwance. Shi ya san yadda Yallaɓai yake son shi, ba zai so ya rasa shi ba. Ko don haka ma dole ya amana da duk maganar da zai faɗa mishi. Balle da ya san bai taɓa saɓa mishi aiki ba. Dan da har suka gama magana da shi, to ya san Fadila ba ta da wata matsala a yanzu. Amma kuma fita rayuwarsu bai hango haka nan kusa ba. Aure Umma, ya faɗi yana fito da dukkanin idanuwan shi waje. Me, saƙon mutuwa na faɗa maka ko me? Dariya ta bashi. A'a Umma, magana ce dai na ji ta kwatsam. Ko ya ka ji ta Mustapha, a haka nake son ka saka hakan a ranka. Ta haka ne kawai zaka iya kare ta. Na sani ba za su taɓa matarka ba. Bai ce mata komai ba, kawai ya tashi ya fita. Ta sauke ajiyar zuciya tana hango alamun nasara. Tunda har bai buɗe baki ya ce ba zai yi ba, to kuwa tabbas ta san ba zai ƙi auren ba. Balle yadda take hango son Fadila a idanunsa. Kan gado ya faɗa, Ya ja dogon numfashi ya furza. Zuwa yanzu shi kanshi ya sani idan har ya ce bai fahimci abin da yake ji game da Fadila ba, ya yi wa kansa ƙarya ne kawai. Sai dai bai san ta ya zai fara ba. Shi san bai hango soyayya a cikin rayuwar shi ba. Ko da wasa. Zai bi maganar Umma ne ya aure ta ko kuwa? Sai ya gyaɗa kanshi da sauri. Hakan ba za ta faru ba. Ba zai yi amfani da rauninta ya aure ta ba. Namiji ne shi, to amma ta yaya? Kawai ka faɗa mata. Zuciyar shi ta faɗa mai. Amma hango yadda za ta maka mishi wannan hararar kawai yake. Ya ɗage kanshi. Oh God, ya zan yi ne? Duk laifin na Umma ne. Ya faɗi yana jin tabbacin laifin na Umma ne. Da bata mishi maganar ba, da wataƙila bai fahimci yana son ta ba haka. Ya dafe ƙirjin shi jin yadda zuciyarsa take bugawa da sauri. Wannan nesa? Duk tunanin da ya dinga yi bai tsinci mafita ba. Abu ɗaya ya sani, ba zai aure ta ba sai da amincewarta. Tunanin ya je ya ganta yi, so yake ga yanayinta. Ya za ta kalle shi bayan abin da Umma ta faɗa mata? Ta haka ne zai san me zai yi a gaba. Umma kuma ba zai faɗa mata ya warware matsalar ba, don kar ta sa ya maida ta gida damar ta wuce shi. Don kuwa ya sani shi mai matuƙar laifi ne a wajen 'yan gidansu. Zaune ta tashi tana miƙe hannuwanta, jinya da kwanciya da ta wuni yi ta ishe ta. Gaba ɗaya babu komai a kanta da suka wuce maganar Umma. Ta yi tunani iyaka iyawarta, amma zuciyarta san ba a nutse take ba. A iskar nan da ke kaɗawa, ta sani idan har bata ga maminta ba, babu wani tsayayyen tunani da za ta iya yi. Kwankwasa ƙofar aka yi, kuma ta san Mustapha ne. Gyalanta ta gyara kafin ya shigo. Bakin ƙofar ya tsaya ya jingina da bangon ɗakin, hannuwan shi a harɗe yana kallonta. Wani haske ya ga ta ƙare mishi yau. Gira ta ɗage mishi alamun meye. Ya ɗage kafaɗin shi yana ɗan taɓe baki. Kau da idon kawai ta yi ta ƙyale shi. Jin ya ƙi daina kallonta ya sa ta jawo wayarta tana latsawa, ta yi kamar bata san da zaman shi ba. Menene? Ya furta cikin rashin sanin abin cewa. Ta yi kamar bata ji shi ba. Ya ƙara maimaita sannan ta ɗago ta kalle shi. Mene a ina? Yadda ta yi magana cikin halin ko in kula ya kular da shi. Shi ɗin ne ma za ta yi wa haka? Mustapha fa. Musti. Ya juya ya bar ɗakin. Za ki gane yarinya. A ina? Ya maimaita yadda ta faɗi yana wani kwaɓe baki, shi a dole ta ba shi haushi. Kai lafiyar ka ɗaya? Umma da ke zaune a falo ta faɗi tana kallon shi. Har zai wuce kuma sai ya da inda take tsaye tsaya. Umma. Ta kalle shi. Jan yadda ya faɗi sunan cikin nutsuwa da ke nuna alamun abin da zai faɗa mata hakan ne. Fadila za ta iya koma gida yanzu, zuwa gobe sai ta tafi insha Allah. Saboda na ce ka aure ta? Ta faɗi kai tsaye tana ƙure shi da ido. Ba don haka ba ne, ki yadda da ni. Na shawo kan matsala. Babu abin da Fadila za ta yi wani a cikinsu yanzu kuma. Ba za su neme ta ba. Aure kuma in yana cikin ƙaddarar mu to za mu yi. Kuma har ya bar gidan, tunanin Umma a cakuɗe yake. Ta yaya? Ta yaya zai shawo kan matsalar a wuni ɗaya kawai? Abin da ya ja shi tsawon lokaci baya gida. Yadda suka saka ran su gano ta. Sai yanzu kawai su ce sun haƙura? Idan sun haƙura shifa, ba ta tunanin ya basu. In haka ne ba za su ba magana Fadila ba. Yaushe zai dawo gare ta? Wasu irin tambayoyi ne birjik a kanta tare da tarin tsoro. Kamar a mafarki haka take kallon bakin Musti da ke furta mata zuwa gida. Ya janye idon shi kaɗan yana jin yadda kallon nata ke ratsa shi. Menene? Kina farin ciki? Kar ka faɗa min wasa kake dan Allah. Ya yi dariya. Da gaske ne. Na yi tsammanin Umma ta faɗa miki a tun jiya. Yana kallon yadda ƙwayoyin idon ta ke sheƙi cike da murna. Alhamdulillah. Ta faɗi ƙasa-ƙasa da bai hana shi ya jiyo ba. Murmushi ya sake. In kin shirya ina falo. To me za ta shiryawa? A bayar jikinta ce kawai ta sauya zuwa wata doguwar rigar material da Umma ta sa aka ɗinka mata. Ta ɗauki wayarta har tana tuntuɓe sanda take fita daga ɗakin. A falon ta same shi har da Umma ma. Murmushi Umma ta yi mata. Yau sai gida ko? Na bari ne ai dan kake kasa bacci jiya. Suka yi dariya su duka. Mu je ya raka ki to, ai ba za ki je ke kaɗai ba ko? Mustapha ya gaba, har ta wuce ta ji hannun Umma a kafaɗarta. Ta jiyo. Kar daɗi ya sa ki manta da alƙawarin mu Fadila. Duk da akwai murmushi a fuskar Umma, hakan bai hana ta hango damuwa da ke ɓoye a bayan murmushin ba. Kuma Umman bata tsaya jin amsar ta ba ta wuce. Dan ta sani a wannan yanayin ba lallai Fadila ta fahimci komai ba. Inna lillahi. Yanzu Mimi sai da kika zubar da furan nan sannan hankalinki ya kwanta ko? Mami ta faɗi da sauri tana isa gaban firij ɗin ta janye Mimi. Kuka ta saka. Lili zan zuba wa fa. Lili ai ba ta shan fura. Ba na faɗa miki ba?
Ta faɗi tana ɗaukar ƙaramin plastic ɗin furan, ta kama hannun Mimi ta wanke mata suka fito daga kicin ɗin. Kun ga yarinyar nan tana can tana min barna. Yau kafar ta kafar babanta kuwa, ba za ta sa baki na ya ta tsini ba. Amal ta yi dariya tana miƙa Mimi hannu. Zo nan, zo ku yi wasa da Lili. Ai kin ji, ke kike saka tana banka mata abinci. Yanzu haka sai da ta zubar min da fura, wai Lilin za ta zubawa. Ta faɗi tana dariya. Do suka kama dariya. Sallama da ake ta jira ne ya katse su, hankalinsu duk ya koma wajen ƙofa. Lokaci ɗaya mami ta ji jikinta na rawa, idanunta na kasa gasgata abin da take gani. Wannan ne ɗaya daga cikin mafarkanta? A hankali ta juya ta kalli Amal, ta ga ita ma ɗin Fadilan da ke tsaye a ƙofa take kallo. Ke ma kin gani? Ta furta cike da tsoron amsa da za ta bata. Gyaɗa kai Amal tai tana tabbatar mata da cewar ba idanta ba ne. Da wani irin sauri Fadila ta iso gaban mami ta rungume ta tsam. Amal ma ta rungumo ta ta baya. Mami! Ta ɗago tana kallanta. Fadila! Umma da Mustapha dai suka yi wa kansu mazauni ba su katse su ba, har suka gama 'yan koke-kokensu na farin ciki. Kafin mami ta ja Fadila ta zaunar da ita, ta ba ta ruwa mai sanyi ta sha. Me za ki ci? Me zan girka miki yanzun nan? Kama hannun mamin tai tana murmushi. Muna da baƙi mami, ta faɗi tana kallon inda su Umma ke zaune. Ku yi haƙuri don Allah, na kasa ɓoye mamaki na ne. Mami ta faɗa tana nufar inda suke ta zauna kusa da Umma. Kai ai ba komai wallahi, ina miki barka. Amal ta kawo musu ruwa da lemo suka sha. Kamin ta samu guri ta zauna tana sauraron duk bayanin da Fadila ke wa mami. Mamaki sosai da jimami suka yi, tare da godewa Allah da kuma Mustapha. Mami bata bar su Umma sun tafi ba, sai da ta yi musu girki suka ci. Sannan gaba ɗaya suka yi musu rakiya cike da tarin godiya suka tafi. Mustapha ya so ya mata magana, amma kuma ganin idon su mami ya kasa. Sai faman sun ne kai yake har suka bar gida. Wallahi kamar kan tafi gida. Amal ta faɗi tana ɗaukar Lili da ke bacci. Da sauri Fadila ta matsa tana shafa fuskarta. Kin zo bana nan ko baby? Little Dilan mu ce. Ta zaro ido. Da gaske? Wow! Suka kama mata dariya. Amal bata tafi ba, har sai da ya Muhammad da Yusuf suka zo. Nan suka zauna aka yi ta mai da yadda aka yi. A bakin Yusuf ne suke jin Azhar na garin, kuma kullum sai ya zo unguwar ma. Labarin da ya dinga faɗar mata daga baki kenan. Lura da yanayin ta ya sa mami cewa duk su tafi gida haka, dare ya yi. Ɗakin ta na nan kamar da, a share har da ƙamshin freshina. Lokaci ɗaya ta kewar yadda ta rayu a cikin ɗakin. Ta hau kan gadon ta kwanta, ta limshe idonta. Babu daɗewa bacci mai cike da kwanciyar hankali ya kwashe ta. Bayan wata ɗaya. A karo na uku kenan tana yunƙurin kiran shi. Ta kuma kasa, kamar sauran ranakun da ta ɗauka tana son ji daga gare shi. Watan ta ɗaya kenan da dawowa, kuma duka kwanakin ta yi su ne cikin tsantsar farin ciki tare da ‘yan uwanta. Yadda suke ji da ita da kula da ita kamar ‘yar ƙaramar yarinya. Amal ma kusan kullum sai ta zo. Nan za su sha hirarsu kala-kala, suna faɗa mata abin da ya faru bayan bata nan. Ita ma tana faɗa musu zaman da ta yi a Kaduna. Labarin Ummi kam sun shashi kusan kullum ne. Sai dai bata taɓa faɗa musu ƙiyayya da Momi ke mata ba, tunda dama bata taɓa riƙe ta a rai ba. Tana son kiran Faruk sosai, ko don ma ta faɗa mishi tana gida, don hankalinsu ya kwanta, kuma ta yi musu godiyar karamcinsu. Magana son da yake mata ne ke tsaida ta. Bata san amsa bashi ba har yanzu, shi yasa ta jinkirta. Ta san handle ɗin Ummi na social media, shi yasa samun su ba zai mata wahala ba. Duba nan ba, yadda aka kwashe har sati 3 Musti bai kira ta ba. Babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da ta yi tsammanin kira daga gare shi ba, amma shiru. Haka Umma ma, duk da wasu lokutan tana jin suna waya da mami, har ma ta ce a gaishe ta, to amma bata taɓa cewa a bata ba. Mami kuma bata taɓa kira ta bata ba. To ko dai ta fasa auren da ta ce za su yi da Musti, tunanin ya zo mata, sai kuma ta zaro ido. Yaushe kika shirya aure Fadila? Sai ta girgiza kai. Tabbas ban shirya ba, ba yanzu ba. Haka ta faɗa, amma tunanin ko Umma ta sake shawara ya ƙi barin kanta. Tunanin kiran Umman tai. Tana ta nanatawa kanta domin su gaisa ne kawai. Sai dai duk fatanta a ce Musti na kusa da Umman ne. Assalamu alaikum. Murya Umma ta katse tunaninta. Ta amsa sannan ta gaishe ta. Kuma bayan sun gama da gaishe-gaishen sai ta rasa me za ta ce. Dama na kira ne mu gaisa Umma, a gaida kowa. Ta ƙarishe magana cikin salon ban kwana. Ai kuwa na gode, Allah ya shi albarka. Ki gaida mun mamun ku. Umma ta faɗi tana katse kira. Ta saki doguwar ajiyar zuciya ta koma ta kwanta. Tana ta ‘yan saƙe-saƙenta, wayarta ta ɗau ƙara.
A kasalance ta jawo wayar, sai dai ganin mai kiran ya sa ta tashi zaune ba shiri. Shiru ta yi bayan ta ɗauka tana turo baki kamar yana ganinta. Ok, ba za ki magana ba ko? Mm, kawai ta ce. Ina waje, bari in wuce to. Da sauri ta miƙe tsaye. To ka tsaya ko? Tana jin sautin murmushin shi. Ta katse wayar da sauri, ta sauya kaya, ta ɗauko foda ta shafa, ta shafa turare. Sai ina? Ummi ta tambaye ta. Wai Mustapha ne. Wai ne? Mm. To sai ki shigo da shi ciki. Ta gyaɗa kai, sannan ta fita. Sai dai bata ga mashin ɗin shi ba. Ta tsaya tana ta ‘yan waige-waige. Ta ɓata rai. Wato bai zo ba ashe. Hon ta ji daga nesa da ita, kafin ta gama tantancewa shi ɗin ne, ya buɗe motar ya fito. Sakin baki ta tana kallon shi da maɗaukakin mamaki. Ya mata wani irin kyau. Ya yi shigar da bata taɓa ganin yayi ba. Bata ma taɓa tsammanin zai yi ta ba tsawon rayuwar shi. Sanye yake da material mai laushi ruwan madara. Shararren yadin yake sa ana iya hango singiletinsa da ke ƙasan kaya. Ya yi kyau. Kalar shigar da komai sun fito da kyawun shi, sun haska farar fatar shi. Hannu ya tafa mata saitin fuskarta, ta yi saurin janye idonta cike da muguwar kunya. Ta ɗaure fuska tana kallon ƙasa. Kawai ki kalle ni, ai na sha faɗa miki ni na fi ki kyau. Ta harare shi, ya kashe mata ido ɗaya. Ina wuni? Ta faɗi tana turo baki. Tab ɗin, ya faɗi yana dariya gaisuwar. Yau shine ake gaidawa kuma? Menene? Ta tambaya. Ya girgiza kai. Ba komai. Me yasa kike yaɗe min fuska? Ta harare shi. Faɗa min, baki so gani na ba ne? To ai kai ne ko? Me nai? Ya faɗi yana gyara tsayuwar shi da jin daɗin yanayin da yadda take yi. Gaba ɗaya ‘yar shagwaɓa nan da take yi, jinta yake tana zaga ko ina na jikinsa. Baka kira ni ba. A yi min afuwa. Kin yi? Ta gyaɗa kai, sannan ta ce ka shigo ciki to. Da dai zan wuce ne, amma dole na gaida mami. Ta yi gaba ya bi bayanta. Har falon suka shiga, ta sa aka kawo mishi lemo, sannan ta kira mami. Suna gama gaisa ta ga mamin ta koma ciki abinta. Bai jima ba ya miƙe, to zan wuce. Ita ma miƙewa ta raka shi har inda ya aje motar shi. In baka kira ba kuma ba zan ƙara yafewa ba. Ta faɗi tana wasa da haɓar gyalanta. Ba zai faru ba, zan kira ki har sai kin gaji kin daina ɗauka. Suka yi dariya a tare. Sai da ta bar hango shi ta koma gida, ranta fes. Ba shakka. Ga dukkan alamu dai soyayya ta kankama. To amma ni abin tambayar shi ne, ba Mustapha nan ne suka taɓa haurowa gidansu tun farko-farkon labarin nan ba? Har suka lalata shaida da mahaifinta zai gabatar a kotu? Kenan shi ya ci bilis? Tab ija. Wai na ce, ina Azhar ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.